Matashiyar mu a yau kaɗan ne daga cikin bayanin falalan ciyarwa saboda Allah. Ciyarwa saboda Allah da kuma mahimmancin ciyarwa ɗin saboda Allah. Yana da matuƙar mahimmanci a tunatar da mutane, musamman a wannan wata mai alfarma. Da yawa suna wannan ƙoƙarin, Allah ya ƙara musu himma. Da yawa kuma ba sa yi, ba don ba su son su yi ba, sai don ba su sami wadda zai ankarar da su su gane mahimmancinsa ba, amma suna so a cikin ransu. Da kuma waɗanda yake shaiɗan ya riga ya yi masu wato wahayi na rowa, to su kuma sai a masu addu'a Allah ya ganar da su kuma ya yi masu maganin shaiɗan, har da mu ma Allah ba mu sa'a, ya ba mu nasara akan shaiɗan. Ya ‘yan uwana masu girma, ya yiwu mai ta'arifin ciyarwa da cewa ciyarwa dai ma'anarsa shine kashe dukiya ta fuskokin alkhairi fi sabilillah. Duk wata fuska ta alkhairi in ka kashe kuɗinka a nan fi sabilillahi, to sunan abin da kai ciyarwa. Ya yi wannan fasara ta dace da wannan ma'ana. Ciyarwa alama ce daga cikin alamomin godiya ga Allah ga bawansa mumini. Idan ya ciyar da dukiyarsa, to ya nuna wa Allah ya gode. Alamar godiyar ciyarwa ɗaya daga cikin alamomi kenan na godiya ga Allah. Da haka idan kana son ka zama cikin masu godiya ga Allah, to shiga cikin masu ciyar da dukiyarsu saboda Allah. Ciyarwa alama ce ko dalili ne ko alama ce ta cikan imanin mai ciyarwan. Duk wanda yake ciyar da dukiyarsa, to akwai alaman wannan mutum mai imani ne. Allah ya ƙara mana ƙarfin imani. Ciyarwa dalili ne na samun soyayyar Allah. Duk wanda yake ciyar da dukiyarsa saboda Allah, Allah zai so shi. Idan kuma Allah ya so ka, ka haye. Wannan ita shine hayewa na ƙarshe. Allah ya sa soyayyar, Allah ya so mu, Allah ya sa mu cikin masoyansa. Ciyarwa dalili ne na ƙaruwan wadatan arziki. Duk wanda yake ciyar da dukiyarsa, arzikinsa zai ta yaɗuwa, zai ta yauƙaƙuwa, ya ta ƙaruwa, ya ta ƙaruwa, ya ta ƙaruwa. Kenan kishiyan ciyarwa rowa ko? To rowa kuma shi kenan sai ya sa dukiyarka ta ƙasa. Kullum kana cikin damuwa, mota ta faɗi, karayan arziki, farashi ya yi ƙasa da sauransu. Allah ya sa mu cikin masu ciyarwa. Ciyarwa magani ne na waraka daga ciwon wato ƙeƙashewar zuciya. Mutumin da yake ciyar da dukiyarsa, to ya yi maganin ƙeƙashewar zuciya, don ba komai ke kawo rowa ba, mugunta. Mugunta ke kawo rowa. To duk wanda ke da rowa a cikin zuciyarsa yana da cuta, cutar mai cutar rowa. Maganinta kyauta da ciyarwa. In ko ba haka ba, cutar za ta yi ta ƙaruwa, kuma za ka zama mugu. Allah ya sawaƙe. Ciyarwa yana gusar da baƙin ciki da damuwa. Duk mai ciyar da dukiyarsa, da taimakon al'umma da dukiyarsa, da taimakon musulmi da musulunci da dukiyarsa, da kashe dukiyarsa ta hanyar alkhairi, ba shi da baƙin ciki, ba shi da baƙin, don yana gusar da baƙin ciki da damuwa. Ga hadisi daga wata mata da ake kiranta Su'udi ‘yar Auf, matan Ɗalhatu ɗan Ubaidullah. Ɗalhatu ɗan Ubaidullah ɗaya daga cikin ‘yan aljanna ne wanda aka yi musu albishir da shiga aljanna su 10 tun a nan duniya. Allahu akbar, ɗan aljanna tun a nan duniya. To matarsa ta ce, wata rana Ɗalhatu ya shigo wajena, sai na garansa a ɓace, yana cikin damuwa da tashin hankali. Na ce, me ya faru? Irin abinka da mata, me ya faru? Me ya faru, lafiya? Sai ce, ai dukiya ta ce naga ta yi yawa. Na duba dukiya ne naga dukiyar ya yi yawa, ta yi yawa sosai. Shi ne ya bakanta mare hankali na ya tashi saboda dukiyar ta yi yawa. Ta ce, ai wannan ba matsala ba ne, ka je ka rabar da ita fi sabilillahi, shikenan. Sai ko ya je ya rabas da dukiyar gaba ɗaya, Bai bar ko darhami ɗaya a hannunsa ba, sai ya sami shikenan kawai an gama. To kaji da Allah ku koyi da Dalhatu. Ko ku dukiya ba ta bata muku rai, ku koyi da Dalhatu da Allah. Duk wani mai dukiya ya koyi da matan, ya koyi da Dalhatu. Kuma ka faɗa wa matanka ta yi koyi da matan Dalhatu, ta rinka baka shawara na kashe dukiyarka ta hanyar Allah, hanyar da za ka sami lada, ta rinka baka shawara. Ka gaya mata, ka gaya mata. In ma kana jin tsoro, ka ce ni na ce ka gaya mata. Allah sa mu cikin mutanen kirki. To ya ku yan uwa, Dalhatu ɗan Yahaya sai ya tambaye, wai wannan dukiya da ta yawa wai nawa ne? Sai aka ce ai 400,000, wato kaman dinare 400,000 ne, ko darhami 400,000 shine dukiyar nasa, wajen miliyan kaza, wajen miliyan 60. Malam, ka san kuwa, alhamdulillahi. To Allah ya sa mu cikin masu ciyarwa saboda Allah. Ya ku yan uwa, daga cikin ayyuka mafi girma wajen lada shine ka shigar da farin ciki a cikin zuciyar ɗan uwanka musulmi ta hanyar kuranye masa wata damuwa da yake ciki, ka ciyar da shi da dukiyarka, in ma ta hanyar bashi abinci hankalinsa ya kwanta, wa in ma ta hanyar biyan masa bashin da ke kansa da dai sauransu. Hadisi ya tabbata daga Abu Hurairah, Allah ya ƙara masa yadda, amin. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wani aiki ne ya fi girman lada? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce aikin da ya fi girman lada, ka shigar da farin ciki a cikin zuciyar ɗan uwanka musulmi, ko ka biya masa bashi, ko ka ciyar da shi burodi. Yawwa, kaga har abinci da sauran abubuwa, an baka da burodi ba shi kenan sai ka bashi abin da kake da shi ba. Ya yan uwa, ku sani fa, dukiyar nan fa da kuke da shi fa dukiyar Allah ce. Arzikin da kuke da shi na shanu ko na tumaki ko na awakai ko na kifi ko na da sauransu, duka dukiyar ta Allah ce. Kuma Allah shine mawadaci, abin godewa, godadde abin godewa. Talakawa kuwa iyalin Allah ne. Allah ya yi umarnin muminai da su ciyar da abin da Allah ya azurta su da shi. Ya faɗa a cikin Alkur'ani mai girma, ka je ka karanta Suratul Baqara, sura ta 2, aya ta 254, ka je ka karanta. Ya ce, ya ku waɗanda kuka imani, ku ciyar daga abin da muka azurta ku da shi tun kafin wata yini, wani yini ya zo ko wata rana ta zo, wadda a wannan yini ko wannan rana babu saye babu sayarwa, babu abota, babu ceto. Kafirai kuma a wannan lokaci, a wannan rana, su ne azzalumai, su suka zalunci kansu da rashin yin imani da Allah. To a ciyar kafin wannan rana. Rashin ciyarwa da rashin kyautatawa al'umma da dukiyarka jefa kai ne cikin halaka. Domin Allah Tabaraka wa Ta'ala ya faɗi a cikin Alkur'ani mai girma, yana cewa ku ciyar saboda Allah, kar ku jefa kawunanku da hannunku zuwa ga halaka. Ku kyautata, lalle Allah yana son masu kyautatawa. Ka je ka duba Suratul Baqara, sura ta 2, aya ta 195, ka je ka karanta. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yabi masu ciyarwa, ya faɗa a cikin Alkur'ani mai girma, ya ce waɗannan da suke ciyar da dukiyansu dare da rana, a ɓoye da sarari, waɗannan kam suna da lada a wurin Ubangijinsu, sannan kuma ba su da tsoron zuwa lahira, kuma ba su da baƙin cikin barin duniya. Allahu akbar! Ba su da tsoron zuwa lahira, kuma ba su da baƙin cikin barin duniya, sakamakon ciyar wanda suke da dukiyarsu dare da rana, a ɓoye da sarari. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sake faɗi a cikin Alkur'ani mai girma, wannan aya, ka je ka karanta Suratul Baqara, sura ta 2, aya ta 274, ka je ka karanta Suratul Baqara, sura ta 2, aya ta 274, ka je ka karanta. Kuma ya sake faɗi cewa duk abin da kuka ciyar na alkhairi, to don kanku, don kanku, sakamakon zai dawo maku. Sannan ba abin da za ku ciyar kuna mai neman yardar Allah sai ba ci Allah ya biya ku. Sannan duk abin da kuka ciyar na alkhairi, Allah zai sakamta muku, kuma ba zai zalunce ku da komai ba.
Nan ma ka je ka karanta Suratul Baqara, sura ta 2, aya ta 272, ka je ka karanta. Mafi girman lada, mafi girman sadaka daga cikin sadakoka a wurin Allah kuma ya tafi yawan lada, sadakar da ka yi ta a ɓoye. Sadakar da ka yi ta a ɓoye. To kaga wannan, ya ‘yan uwa, sai mu yi hattara. Idan za ka yi sadakan, in ka yi a bayyana, alhamdulillahi, akwai lada, amma da ka ɓoye da ya fi yawan lada kuma. To kaga a nan muna jawo hankalin 'yan siyasa. Kun ga demokuraɗiyya ta shigo muku da wani abu, ku yi hattara. Gashi kuna aikin alkhairi da kuɗin ward, kuɗin mazaɓa. To amma kuma ƙa'idar demokuraɗiyya ta ce in za ku yi sai kun kira 'yan jaridu, kun kira jama'a. Jama'a ku gani, gashi ina ba su. Ayya, demokuraɗiyya ta rage muku lada. Aikin shi kawai da kun je kun lissafa talakawan yankinka, kawai sai ka je ka rinka sassauke musu abin da za ka sauke su, ba wanda ya sani daga kai sai shi sai Allah. To ladan ku, haba malam, ta cika. Amma fati ba za ta baku ba, don za ku kashe mata farin jini. Kuma shegantaka ne na Bayahudu, shegantaka ne, don ya san ɓoye sadaka ya fi girman lada, ya sa ya saka dole fatin ka bayyana. An ba haka ba, ba za ta tsaye da kai ba. Allah ya tsare mu. Haka sauran duk masu yin sadaka, domin Allah Tabaraka wa Ta'ala yana faɗi a cikin Alkur'ani mai girma, ya ce duk abin da kuka ciyar na ciyarwa ko kuka yi alkawari na alwashi, to Allah yana sane da wannan abin. Kuma Allah ya ce azzalumai ko kafirai ba su da mataimaki. Ya ce idan kun bayyanar da sadakokinku da kuke yi, to madalla, madalla. Idan kuma kun ɓoye, kuka ba talakawa a ɓoye, to wannan shi ya fi muku alkhairi, kuma zai kankare muku daga cikin munanan ayyukanku. Allah game da abin da kuke aikatawa mai baku labari ne. Ka je ka duba Suratul Baqara, sura ta 270 zuwa 271. Ciyarwa siffa ce daga cikin siffofin bayan Allah muminai mutanen kirki. Rowa kuwa siffa ce daga cikin siffofin bayan Allah munafukai, waɗanda shaiɗan ya ruɗe su, ya tsoratar da su talauci, ya hana su ciyarwa saboda tsoratar da su da ya da talauci. Ku yi hatara da shaiɗan, ya ku muminai. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya faɗi a cikin Alƙur'ani mai girma, ka je ya karanta Suratul Baqara dai hawa yau, sura ta 2, aya ta 268, ka je ya karanta. Ya ce shaiɗan yana yi maku alƙawalin talauci a gefe guda, a gefe guda kuma yana umartan ku da yin alfasha. Amma Allah shi yana muku alkawarin gafara ne daga gare shi da kuma wata falala daga gare shi. Kuma Allah shi ne mayalocin falala, kuma shi masani ne game da abin da kowa ke aikatawa. Shaiɗan abin da yake yi wa mutane kenan, ya hana ka ciyarwa, nan kuma ya umarce ka da kai wani abu. Ga abokinka nan zai biki, ɗauko bandin na dala ka je kai masa manne. Ɓangare guda kenan. Nan kuma ga ɗan uwanka yana cikin hali matsanancin taimako, bayi da abin da zai ci, amma sai ce kar ka bashi, in ka bashi za ka talauce. Shaiɗan kenan, ai hattara da shi. Allah ya mana maganin shaiɗan. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya faɗi a cikin Alkur'ani mai girma, ya ce duk wanda suke rowa da abin da Allah ya ba su daga falalarsa, to kasu yi tsammanin wannan rowa da suke yi alkhairi ne gare su. A'a, sharri ne gare su. Duk abin da suka yi rowansa, Allah zai mulmula ya rataya masu shi a wuya ranar alkiyama, ran da za su haɗu da shi a ranar alkiyama. Duk abin da suka yi rowa. Kuma ku sani lallai Allah shine mai gaje abin da mai gaje sammar da kaisai baki ɗaya, kuma abin da kuke aikatawa Allah yana kallo kuma zai baku labari. In baka bayar ba, za ka mutu ka bari Allah ya gaje dukiyar. Kowa zai tafi ya bar dukiyar, Allah ya gaje. To bayar ka sami lada, kai shimfiɗin zuwa lahira. Ka duba ka gani fa, ya ɗan uwa, ka duba ka gani fa, shekarunka gaba ɗaya ƙila ba za su wuce 100 ko da 20 ba. A cikin 120 ɗin, wasu ka ɓatar da su wajen yaranta, wasu wajen bacci, wasu wajen kaza.
Ainihin na ibadan tsantsa ɗin cikin 120 ɗin kila duk ba su wuce shekara 60 ba, ka tafi lahira. Sayyidina Ababakar da Sayyidina Usman da Sayyidina Aliyu da Sayyidina Umar yau sun fi shekara 1000 da wani abu a ƙasa. To ka kai ɗan rayuwanka kaɗan, gashi nan suna kwance a ƙasa, su rayuwa mai tsawo. To kashe don ka sami daɗin wancan rayuwar. Allah ya kyautata mana makwancinmu. Ya ku ‘yan uwa masu girma, rashin ciyarwa siffa ce ta munafukai, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi mana bayani game da munafukai, ya ce munafukai maza da munafukai mata sashinsu suna wakiltar sashi ne, suna umarni da barna ne, kuma suna hana abin da Allah ya ce a yi. Ga su suna kame hannunsu, ba sa bayarwa, ba sa kyauta, ba sa ƙaƙamƙam hannunsu yake. Sun manta da Allah, Allah ma ya manta da su. Lallai munafukai, in ji Allah, su ne fasikai. Kuma Allah ya yi alkawari wa munafukai maza da munafukai mata da kafirai, su ukun nan ya yi musu alkawarin wutan jahannama, zai saka su a ciki, za su dawoma a ciki, ta ishe su zama da dawama, kuma ya tsine musu a cikin wutan, kuma suna da azaba, azaba muqim na dawama. Ka je ka duba Suratul Tauba, sura ta 9, aya ta 67 zuwa 68, nan Allah ya faɗa ka zai taimake ka. Ya sake ba da a cikin Alkur'ani mai girma, daga cikin munafukai akwai waɗanda suke wa Allah alkawari: Allah, idan haka ba mu wadata, za mu gasgata ka, kuma za mu zama cikin mutanen kirki. Haka suka yi wa Allah alkawari. Amma lokacin da Allah ya ba su falalan, sai suka yi rowa da abin da Allah ya ba su, suka juya wa Allah baya, sai munafunci ya biyo bayan abin da suka yi. Aka jefa munafunci a cikin zukatansu, zai zauna har zuwa ran da za su gamu da Allah, saboda abin da suka yi na saba ma Allah alkawarin da suka yi da shi, da kuma abin da suke yi na ƙaryata dokokin Allah. Za ka samu, ya ‘yan uwa, wani aiki yake nema, ya ce, to ya Allah, in ka bani aikin nan, duk wata sai na yi sadakan dubu kaza. Lokacin da yake neman aikin, ido a rufe, goshi a ƙasa, baya bacci. Amma lokacin da aikin ya samu, wannan abin da ya yi alkawarin zai rinka bayarwa ko duk wata ko wata ɗaya ko kaza ko kaza ko kaza, sai ya juya baya kawai. Haka 'yan siyasa wasu za ka ga sun yi alkawarin idan muka ci, to lallai zan gina masallatai kaza, lallai zan kaza, zan kaza. Suna ci ba ka sai ganin su. In ka gansu ma a mota mai bakin gilas ne, baka san kowa yake ciki ba, mutum ne ko aljan. To ya uwa masu girma, a ji tsoron Allah, a ciyar. Ciyarwa alkhairi ne. Ciyarwa na jawo maka farin jini tsakanin 'yan uwanka, ciyarwa na jawo maka ɗaukaka, ciyarwa na jawo maka taimakon al'umma, ciyarwa hanya ce ta mutanen kirki. Ya ‘yan uwa, ku ji tsoron rowa. Rowa ba abu ne mai kyau ba. Hadithin Abdullahi ɗan Amr ɗan As ya tabbatar mana da wannan. Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi mana hutuba. A hutuba ya ce, ahir, na hane ku da yin rowa, kar ku yi rowa. Ku sani lallai waɗanda suka zo kafin ku sun hallaka ne ta hanyar rowa. Shaiɗan ne ya umarce su da yin rowan, sai suka yi rowan kuwa. Ya umarce su da yanke zumunci, sai suka yanke zumuncin. Ya umarce su da yin fajirci, sai suka zama fajirai. Allah ya tsare mu. Abu Dawud ya rawaito wannan hadisin. Ya ‘yan uwa masu girma, yana daga cikin ainihin ciyarwa, wato taimakekeniya, mu haɗu mu taimaki juna, ɓangaren ciyarwa ne. Hadisi ya tabbata daga Abi Musa al-Ash'ari, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce su mutanen Ash'ari, wato ‘yan uwa ko dangin Abu Musa al-Ash'ari, dangin nan nasa sun kasance idan suka duba suka ga zawarawan cikinsu ya yi yawa, domin an kashe mazajensu a fagen yaƙi, ga zawara sun yawa, kamar da yadda mutanenmu zawarawa ga suna a Maiduguri kamar ƙasa dan daɓas. To kamar haka nan, idan suka ga haka ko suka ga abincin iyalansu ya yi ƙasa a Madina, to abin da suke yi, sai su taru, kowa ya kawo abin da yake da shi na abinci, mai kwano ɗaya Sai a shimfiɗa babban shimfiɗa, mai kwano 1 ya zo ya zuba, mai kwano 3 ya zo ya zuba, mai 7 ya zo ya zuba, mai 20 ya zo ya zuba, da mai yawa da mai ƙanƙani duk su zo su zuba, sai a haɗa waje guda. Idan aka gama haɗawa, to sai a raba shi daidai wa daida, daidai wa daida. Saboda haka da wanda ba yi da shi yanzu zai samu, mai yawa kuma yanzu an rage yawan, an ba ɗan uwansa da ba yi da shi. To haka suke yi. Yanzu inda duk za mu haɗu mai wannan, mu tara duk abin duk hannu a juhu ma kowa ya saka, kowa ya saka, sai a haɗu duk mu raba daidai wa daida. Ko kuma mu ɗauka mu kai mutanen Maiduguri mu raba musu daidai wa daida, ko wajen Zamfara mu raba musu daidai wa daida. To mu koyi irin wannan ɗabi'a, hanyar alkhairi ne kuma hanyar aljanna ne. Shi mai ciyarwa da mai rowa, akwai mala'ika a kullum wayewan gari yana yekuwa yana faɗi. Idan gari ya waye zai yekuwa ya ce, ya kai mai ciyarwa, sai ya yi masa addu'a, ya ce, Allah mai ciyarwa, Allah duk abin da ya ciyar, Allah ka maye masa gurbin abin da ya ciyar ɗin, ka ƙara masa yawan abin da ya ciyar. Marowaci kuma, shi kuma Allah ka ƙara masa yawan talauci. Ka ji addu'an da mai rowa yake sha kullum na mala'ika, da kuma mai kyauta yake sha kullum na mala'ika. Yi ƙoƙari ka zama mai kyauta ba mai rowa ba. Ka san mala'ika ko baya saba ma Allah, addu'a sa karɓaɓɓe ne, ba irin ni ne ko kai ba. Saboda haka ya ku ‘yan uwa, mu ji tsoron Allah. A cikin Alƙur'ani mai girma, ka je ka karanta Suratul Layl, sura ta 92, aya ta 4 zuwa ta 10, ka je ka karanta. Allah Tabaraka wa ta'ala yayi magana. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Yayi magana. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa lallai ayyukanku, inna sa'yakum lashatta, ayyukanku daban-daban ne. Wancan yana kaza, wancan yana kaza, wancan yayi can, wannan yayi nan. To amma fa amma man a'ta, wanda ya daure ya bayar sadaka ko kyauta ko zakka, wattaqa, ya ji tsoron Allah, wa saddaqa bil husna, kuma ya gazgata wato ainihin aljanna ko ya gazgata kyautatawa, to fasanu yassiruhu lil yusra, Allah zai sauƙaƙe masa hanya, hanyar shiga aljanna, hanyar rayuwa, komai zai zama nashi da sauƙi. Amma wanda ya rowa, wa amma man bakhila, amma wanda ya rowa, wasagana, ya wadatu, ya ƙi ba kowa sai shi kaɗai, wa kazzaba bil husna, ya ƙaryata ranar lahira ko ya ƙaryata aljanna, fasa nuyassiruhu lil usra, Allah zai hore masa hanyar wahala. Wahala yanzu ya soma, bai ma soma ba. Saboda ka ciyarwa alkhairi, rashin ciyarwa sharri. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu dacewa, Allah sa mu da cikin mutanen kirki. Ya yan uwa, mu taya mutanen Zamfara addu'a. Wannan abin da yake ta faruwa a Zamfaran nan, mu yi ta addu'a. Gashi watan azumi, Allah ya kawo ƙarshen sa. Ko yau da safen nan an bugo min waya, an kashe mutane wajen 10 a wajen ƙauyen Ƙaura. Kullum abin da yake faruwa kenan, sai wanda ka ji. Saboda haka a yi ta addu'a. Sannan muna jawo hankalin gwamnan Zamfara, wallahi ya tashi tsaye. Idan ba ko sakacinsa komin kankanta ko zai sha wahala gaban Allah wallahi. Shugaban ƙasa muna ƙara roƙo a gare shi akan cewa gaskiyar magana ya karkata ƙwarai, ya bincika mai ke faruwa a Zamfaran nan ne, wai da abin ya ƙici ya ƙi cinyewa, mai ke faruwa, wane ne ke da ina ne inda matsalar take? Bai yiwa a ce kullum rayukan al'umma na ta salwanta, kullum rayukan al'umma na ta salwanta ana kallo. To saboda haka gaskiya magana, shugaban ƙasa ya tashi tsaye, gaskiyar magana, ya duba ina ne inda matsalar take. Duk wanda yake da hannu a ɗauko shi a hukunta shi, hukuncin da zai zama gani ga wane ya isa wani tsoron Allah. Bai yiwa a ce rayukan al'umma, abin da yake faruwa a wani wuri, wallahi idan ba a yi maganinsa ba, kai kana ganin kana Abuja ka sha ko, wallahi sai ya same ka har ɗakinka. Ai bala'i yaɗuwa yake yi, na so take yi. Saboda haka wajibi ne a je a gaya wa shugaban ƙasa, kuma a gaya ma gwamnan Zamfara da duk wanda yake da haƙƙi akan wannan abu, ya kamata su tashi tsaye. Abin fa ya kai iyaka. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك وأعداء الدين، وانصر عبادك المسلمين.
Ya Allah, ka gafarta wa duk wanda ya rasu. Allahumma ghfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. اللهم توفنا مؤمنين طاعين غير الضالين ولا مضلين. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين. اللهم اكفنا شر كل ذي شر من المخلوقين والمخلوقات يا رب العالمين. قوموا الى صلاتكم يرحمكم الله.